Jama'a barkanmu da sake saduwa. A yau za mu yi duba zuwa ga illar hayaƙin taba ko sigari da ma dangoginta na gargajiya kamar su lofe ko na zamani kamar su shisha da sauransu. A duk lokacin da mutum ya shaƙi hayaƙin taba sigari, dubunnan nau'o'in iska ne masu haɗari kan shiga cikin huhun shi zuwa ga cikin jini kafin daga bisani su barbazu ga dukkan sassan jikinsa. Ganyen taba shi ake kira da sigari, wanda hayaƙin wannan ganye yana ɗauke da iska masu matuƙar haɗari. Misali shine carbon monoxide da nitrogen oxide da ma sauran sinadarai masu matuƙar haɗari. Dukkan nau'o'in taba na da illa, kama daga ita kanta sigarin, lofe ko shisha da ma smokeless tobacco. A cikin taba akwai sinadarin nicotine, wanda sinadari ne da bayan shan hayaƙin yakan bi cikin jini zuwa ga cikin ƙwaƙwalwa, wanda a cikin ƙwaƙwalwan ne yakan jawo wannan jin daɗi da sukan yi. Daɗewa ana shan wannan hayaƙi yakan jawo ƙwaƙwalwar ta dishashe ta yanda sai an sha da yawa akan ji daɗin. Illa ta biyu shine saurin mutuwa, wanda muna iya hango hakan ta hanyar duban ƙasashen da ke da yawan shan taba sigari kamar ƙasar Amurka, wanda ana ƙiyasin cewa mutum ɗaya cikin biyar da kan mutu yakan mutu ne dalilin illar hayaƙin taba sigari. Wannan baya rasa nasaba da ninkuwar haɗarin kamuwa da cutukan zuciya, bugawar zuciya, shanyewar ɓarin jiki, sankarar huhu ga maza da mata da ma sauran lalurorin huhu. Yawaitar sinadarin nicotine a cikin jiki abu ne da ke jawo hauhawar adadin sinadarin epinephrine, wanda wannan sinadari ne da kan jawo ƙaruwar bugun zuciya, wanda wannan abu ne da kan jawo hawan jini da sauran cutukan zuciya. Sinadarin nicotine da ɗaya daga cikin nau'o'in iska masu haɗari na cikin hayaƙin taba, wato carbon monoxide, suna jawo fitar ɓawo-ɓawo a cikin bangon hanyoyin jini. Wannan ɓawo-ɓawo yana jawo tsukewar su hanyoyin jinin, wanda al'amari ne da kan jawo ƙaruwar gudun jini a jiki, a ƙarshe kuma ya haifar da hawan jini. Muna iya fahimtar wannan al'amari ta hanyar siffanta ruwa da ke gudu a cikin mesa, wanda toshewar duk wani sashi na cikin wannan mesa yana iya jawo ƙaruwar gudun ruwan, haka zalika gudun jini a cikin jiki. Ƙari a kan haka, hayaƙin taba yana jawo ƙaruwar haɗarin dunƙulewar jini a cikin jiki, wanda abu ne da ke iya jawo shanyewar ɓarin jiki. Hayaƙin taba yana illata pipe ɗin da iska kan shiga cikin huhu, wato bronchial tube, da ma jakar da iska kan bar cikin huhu zuwa cikin jini, wato alveoli. Domin fahimtar waccan illa, za mu yi duba ga abin da ke faruwa lokacin numfashi, wanda iska kan shiga cikin huhu ta pipe ɗin da muka ambata ta ƙare a cikin waccan jaka, wato alveoli. Daga wannan jaka ne iska kan bar cikin huhu zuwa ga cikin jini, a yayin da carbon monoxide kuma kan baro jinin zuwa huhu zuwa waje. Ɗaya ɓangaren kuma akwai gashi-gashi cikin pipe ɗin iska wanda kan hana shigar baƙon abu cikin huhu. Illa ta farko da za mu gani shine tarin da masu shan tabar kan yi, wanda yakan samo asali sakamakon lahanta hanyar iska da masu waɗancan gashi-gashin da ke fitar da majina da hayaƙin kan yi, ta yanda majinar kan danƙare. Sanda mutum ke barci, waɗannan gashi-gashi kan turo majinar ta kai ga toshewar hanyoyin iskar. Bayan farkawa kuma mutum ya tashi da toshewar hanyoyin iskar, al'amarin da ke jawo tari domin ƙoƙarin fitar da wannan majina da ta toshe hanyoyin numfashin. Ana nan har ta kai ga mutum baya iya fitar da majinar yadda ya kamata, wanda shine masomin matsalar numfashi ga masu shan taba. Hayaƙin taba har ila yau yana illata waccan jakar da iskar oxygen kan bar cikin huhu zuwa ga cikin jini, ta yanda iskar oxygen ɗin ba ta iya fita yanda ya kamata, sai ya jawo ƙarancin iskar ga jiki. Wannan illa ita ake kira da emphysema a likitance. A dunƙule kuma waccan toshewar hanyoyin iska da wannan al'amari da muka siffanta shi ake kira da chronic obstructive pulmonary disease, wato COPD. Hayaƙin taba yana ɗauke da muggan sinadarai kimanin 40 da ke sanya ciwon daji, misali su ne cyanide, formaldehyde, benzene da ammonia. A cikin jiki ƙwayoyin halitta kan haihu ta hanyar rarrabuwa. Wannan rarrabuwa abu ne da rumbun adana bayanai na su ƙwayoyin halittar kan sarrafa, sai dai yayin da mutum ke shan taba, hayaƙin kan illata wannan rumbun adana bayanai ta yanda ƙwayoyin halittar kan juye su samar da ƙari su ta haihuwa, abin da ake kira da kansa.
Ciwon daji na huhu, wato lung cancer, shine nau'in ciwon daji da hayaƙin taba kan sabbaba, wanda duk shekara akan samu kimanin mutum miliyan 1 da ke kamuwa da shi. Hayaƙin taba har ila yau yana jawo nau'ikan kansa da kan shafi jini, ɓargo, baki, maƙogwaro da sauran sassan jiki, kamar su ƙoda, mafitsara, mahaifa da ma bakin mahaifar. Illar hayaƙin taba ta gaba shine rashin haihuwa ga maza da mata. Idan muka dubi illar hayaƙin taba ga mai ciki, shan taba yana jawo haihuwar yaron da lafiyarsa bata gama cika ba, ta yanda yakan zo ba cikakken nauyi, ko ɓarin ciki, ko haihuwar bakwaini, ko yaron ya zo babu rai, ko ma ya zo da sauran cutuka. Shan taba ga uwa da ke shayarwa yana jawo illoli ga jaririn nata. Illolin sun haɗa da yawan kuka, yawan bugawar ƙirji, amai, rashin isasshen bacci, gudawa da sauransu. Ƙarin wasu illoli na hayaƙin taba sun haɗa da rashin ƙwarin ƙashi ga mata, ƙaruwar haɗarin samun karaya a ƙugu, cutukan dadashi, rashin ƙwarin garkuwar jiki da sauransu. Ƙarshe, waɗannan illoli ba su taƙaita ga mai sha kaɗai ba, har mai zama kusa da mai shan yana iya samun waɗannan illoli gaba ɗaya. Bisalam.